بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasin na Sharhu Kitabul Kaba'ir bayan wata doguwar katsewa da aka samu ta tafiya. Wannan shine darasinmu na farko a bayan aikin hajji, kuma wannan darasi ne na 115. Yau ana 2 ne ga watan Almuharram, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayanta ana 1446. Muna cikin wannan littafi na Sharhu Kitabul Kaba'ir wanda Usaimin ya yi rahimahullah, Allah ya masa rahama. Ya rasu ya bar ayyuka da yawa a baya, Allah ya ji kansu ya musu rahama da kyakkyawan sakamako. Kafin mu ci gaba, akwai tsohuwar tambaya da mun tafi mun batta a cikin nan, watakila mai ita ma yanzu ya manta, tun da kaga da dai mu karanta a matsayin an ba mu za mu karanta. Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Tambaya ta ɗaya, malam, shin da gaske ne ya tabbata a sunna idan mutum yana karanta surar Waƙi'a a kowane rana zai kasance a cikin wadata? To kaga yanzu tunda rani ya yi rani, yanzu babu kuɗi a hannun mutane, bari a fara nemowa maganin wadata. Maganin wadata gaskiya Ƙur'ani ya faɗe su a wurare da yawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kawai ka ji tsoron Allah zai azurta ka, haka ya ce. Kuma ba mu da kokonto akan wannan. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da mutanen alƙarya za su yi imani, la fatahana alaihim barakatun minas sama. Da za su yi imani su tsare dokokin Allah, to za zan ba su, zan buɗe musu arziki kuma za su ci ta ko'ina. A wani gurin yana cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in kun ji tsoro na zan sa muku mabuɗin arziki. To kaga kenan waɗannan su ne jigajigai wanda Allah ya tabbatar da cewa in an yi su ana samun tsoron Allah. Sannan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wanda ya ji tsoron Allah zan sanya ma al'amarinsa ya zama sauƙi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, wanda ya ji tsoron Allah zan kankare masa kurakuransa. Duk dai gata Allah yake wa mutane, amma a ƙarƙashin tsoron Allah. So in ba a ji tsoron Allah ba, to karanta surar Waƙi'a ba zai sa ka samu wadata ba. Iza waqa'atul waqi'a, akwai hadisai da suka zo suna cewa wanda yake karanta suratul Waqi'a lam tusibhul faqa, wai talauci da yankan wuka ba zai same shi ba, amma hadisin bai inganta ba. Saboda haka duk abin da suka zo akan wannan falala na hadisan ba su inganta ba.
Shi kuma yana tambaya ne akan ya tabbata a sunna. To gaskiya bai tabbata ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ga abubuwan da Alkur'ani ya ce in an yi su za a samu kuɗi, wanda kuma mun faffaɗe su, wasu ayoyi ne daga cikin Alkur'ani. Tambayarsa ta biyu yana cewa, Malam, shin ya ake wanke ƙafa sau uku a cikin alwala? Yadda ake wanke ƙafa sau uku shine a zuba ruwa, a cuccuɗa ta, a tsefe yatsa, sai a sake ɗaga ruwan a zuba, a cuccuɗa, a tsefe, sai a sake zubawa. Shine an wanke sau uku. Ba kamar yadda kawai mutum wasu suna kwalala ruwa ne iya yadda kamar suka ji sun gamsu kafar ta wanku, shikenan sai su haƙura a haka. Wani ma in kan famfo ya buɗe kawai zai yi ta zuba ne sha iya yadda ya ga dama. Wani kuma in ya ga dama, yadda na miƙe ƙafa haka zai buɗe kan famfo sai ya tura ƙafar haka, in ruwan ya gama jiƙa ta sai ya gaba. Duka wannan ba alwala ba ce, kwalliya ne. Amma alwala shine ka tara da kamfata ko da bakin buta ka zuba, ka cuccuɗa ƙafar, sai ka sake karkato butar ka zuba, ka sake cuccuɗawa, sai ka sake karkatowa ka zuba. To shine wannan ka wanke ta sau uku. Wannan kuma shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka. So za mu koma kan babinmu. Mutane za su yi mana afuwa saboda tafiya ce karɓan appointment, kuma sai kawai ta wuce da ni ƙasar Saudiya. Ban dawo ba, domin ban yi wa mutane ban kwana a nan zan tafi ba. Kawai dai na je ni akan ranar Laraba zan karɓi appointment, kawai da na karɓa sai suka kunna ni a jirgi suka ce in yi gaba. To shikenan, daga can sai aka wuce. To ni ma kawai na tsinci kaina ne a Madina. So kuma yanzu Allah ya sa mun dawo, saboda haka rashin ban kwana da bai wa mutane ba sai su yi haƙuri. Ba a ce musu za a yi tafiyar ba, an tafi kuma aka samu kwanaki. Don ina jin yanzu ya kai kusan sati na 9 kenan ko na 8 ake ciki ba a samu karatu ba a nan wajen. Don haka an ci lokaci mai tsawo, har wasu sun ɗan fara gunaguni cewa idan yamma ta yi su ba su san ina za su je ba. To kaga waɗannan zuciyarsu ta kamu da karatu, saboda yana rage musu abubuwa kuma suna samun fa'ida, don haka sun rasa inda za su shiga. Shi yasa mu ma muka ga duk da cewa ba daɗi muke ji ba sosai haka, amma dai muka ce kawai a dawo karatu, ba wata matsala insha Allah. So muna babinmu na 44, alkabiratun rabi'a wal arba'un, zunubi na 44, wanda kuma shine li'an. Li'an ba irin wancan da muka yi na tsakanin miji da mata wadda aka same ta da ciki kuma mijin ya ce bai yarda da cikin ba, mun yi magana akan wannan ko? Wannan yana magana ne akan la'antar mutum, wato mutum ya la'anci wani abu ne wanda addini baya son sa. Saboda haka zai faɗi ƙa'idoji, zai faɗi abubuwa da kuma wasu waɗanda suka cancanci la'antar Ubangiji, amma ba a iya ayyana su, sai dai a ce mai kaza an la'ance shi. Wannan kuma kaga ba mutum aka ayyana ba. Yana da bambanci a ce an ayyana mutum an la'ance shi, da kuma a ce waɗanda suka yi kaza Allah ya la'ance su, ko mai kaza Allah ya la'ance shi, yana da bambanci ko? To a wannan babin za mu samu mutum kusan 78 waɗanda an faɗi wasu ayyuka ne. Duk kowane ɗaya daga cikin 78 ɗin nan in ka faɗa, to sai dai a nemi gafara a gurin Ubangiji, amma za a samu tsinuwa. Waɗannan suna da hatsarin gaske. Abinda ba a yarda da shi ba shine ba a la'antar mutum a ayyana shi. Ka kira sunan wane ka ce Allah ya la'ance shi ko wannan ba a yi. Wannan ko malamai sun tafi ko da kafirin mutum ne, ba za ka ayyana sunansa ba, amma za ka iya cewa an la'anci kafirci da kafirai. Amma sunan kafiri mutum ɗaya ka kira shi yana da rai bai mutu ba, to ba a yin wannan. Sai dai wadda ya mutu akan kafirci, irin su Abu Lahab, irin su Fir'auna, irin su Ƙaruna, irin su Hamana. Waɗannan sun mutu Allah ya riga ya tabbatar musu da la'anarsa a kansu. Saboda haka dan ka faɗi sunansu da la'ana, wannan baka yi wani abu ba. Amma ka ayyana sunan wani kafiri yanzu yana raye a duniya ka la'ance shi, ba a yin wannan, saboda zai iya yiwa ya musulunta a nan gaba, zai iya yiwa ya shirya. Na haka shi yasa Mamman Bello a cikin tafsirinsa na ta'awilul abin nan na Alkur'ani da ya yi, ya hana wannan lokacin da ya zo magana a ƙarƙashin wata aya da take maganar la'ana akan wannasi ajma'in cikin Suratul Baqara. A nan ya ce ba a ayyana kafiri a ambaci sunansa a la'ance shi yana da rai, sai dai a yi masa fatan alheri. Amma in akwai munanan ayyuka da yake za a iya faɗi, amma ba la'anta ba. So wannan babin zai yi magana akan ayyuka da suke jawo la'ana, wanda idan wani mutum ya siffantu da irin waɗannan, to shikenan masu kaza, kamar a ce maka an la'anci giya kuma aka la'anci masu shanta, ai kaga baka kira sunan wani ba. So wannan daidai ne. Kamar a ce an la'anci wanda ya je wa matarsa ta dubura ya mata luwaɗi, kaga ai ba a ambaci sunan wani ba. Kamar a ce to Allah ya la'anci wanda ya ɓoye kaya don ya tsada, kaga ba a kira sunan wani ba, amma duk wanda kawai yake da shi ya san da shi ake, kuma ba makawa wannan. So wannan shine babin zai yi magana. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. A mafi rinjayen lokaci malam yakan buɗe da wasu ayoyi, amma nan ba a zo da wata aya ba, sai an zo mana da hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, Imam Muslim ma ya ruwaito wannan hadisin na cewa sibabul muslim, zagin musulmi, fusuqun, fasikanci ne, wa qitaluhu, ya ƙasa da makami, kufurun, kafirci ne. Wato anan idan za ka buɗi baki ka rinƙa zagin musulmi ba abin da ya maka, to kana fasikanci. Shi kuma fasikanci iri-iri ne. Akwai fasikanci da yake fitar da mutum daga addini, akwai fasikanci da shi kuma yake fitar da ɗan adam daga aikin ɗa'a. Misali, mutum yanzu ya yi zina, fasikanci ne, in ba ya halatta ba, ba a ce masa kafiri. Mutum ya sha giya, in ba ya halatta ba, a ce masa kafiri, amma ya yi aikin fita daga yi ma Allah ɗa'a, ya yi fasikanci. Hakanan mutum ya rinka siffanta al'aura da kalmomi na alfasha, waɗannan dukkan su fita mai ma Allah ɗa'a ne. Sannan akwai fasikanci irin wanda shaiɗan ya yi, shi ana kiransa kafirci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin Alƙur'ani, wa iz qulna lil mala'ika tasjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba kana minal jinni fa fasaqa. Aka ce yayi fasikanci, sai suka fassara shi da fa kafara ne, ya kafirta, saboda yayi ma Allah girman kai a wajen yin sujjada. Don haka wannan fasikancin na kafirci ne. Misali, yanzu mutum ya ji saboda girmansa, saboda matsayinsa, ko saboda wata ɗaukaka da yake da ita, ya ji ya fi ƙarfin ya yi ma Allah sujjada. To irin wannan girman kai fasikanci ne, kuma yana fitar da mutum daga musulunci, saboda har kana jin girman ka ya wuce ka yi ma Allah sujjada, kamar yadda Iblis ya ji cewan ya wuce yin sujjada ma Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane? To zagin musulmi fasikanci ne. Sai dai wasu malaman suna kallon bai kai ga ayyana cewa ya fitar da mutum zuwa ga musulunci ba, amma ya yi fasikanci na fita mai ma Allah da'a, saboda musulmi kamata ya yi ka kare masa mutuncinsa, ba wai ka zage shi, ka wulaƙanta shi, ka ɓata shi, ka masa ɓatunci ba. Ina fata an fahimta. Wa qitaluhu, in an ce qital shine abin da ake iya yin sa da makami, wato ka ɗauki makami kai hari akan wani. Shi kuma yin wannan akan musulmi kufurun ne, saboda duk wanda ya ɗauki takobi ya yaƙi musulmi, to ya yi abin da ake kira kafirci. Wannan hadisi ya zo yana cewa la tarji'u ba'di kuffaran, Kada ku koma a bayana ku zama kafirai. Yadribu riqaba ba'd, sashin ku ya rinka ɗaukan makami yana saran wuyan sashi. Kamar yadda yanzu za ka ga wani ya ɗauki takobi ko bindiga ya kashe mutum kuma ya kabbara, kuma musulmi ya kashe mai la ilaha illallah, ko musulmin da yake sallah. To shi sa annabi ya ce qitaluhu kufurun, ka yaƙi annabi, ka yaƙi musulmi da makami, to wannan kafirci ne. Saboda haka wannan hadisin ya tara abubuwa a nan, ya buɗe babin ne da shi cewa a matsayin zagin musulmi bai kai ga matsayin a ce ko la'ana ba ce, amma ya nesanta mutum daga yi ma Allah da'a. Haka yaƙar mutum musulmi, ka ɗauki makami ka kai ma ɗan uwanka musulmi hari, a yi yaƙi, a yi kashe-kashe, ko ya kashe ka ko ka kashe shi, to akwai matsala babba. Shi yasa ma annabi ya ce alƙatilu wal maqtulu finnar, wadda ya fito ya yi yaƙin da niyyar haka ya fito zai yaƙi musulmi, shi ma wannan ya fito don ya yaƙi wannan, dukkansu kuma musulmai, to shi kenan suna cikin wuta. Idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu finnar. Idan musulmai biyu suka haɗu, kowanne da takwabinsa zai yaƙi ɗan uwansa, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe shi dukkansu suna wuta. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi haka ya nuna. To sai Malam ya ci gaba da koro hadisai waɗanda suke da magana akan wannan. Sai yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallama la'anul mu'min ka qatlihi, akhrajahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, haka nan a wata ruwayar Imam Muslim ma ya fito da shi. Imam al-Bukhari ya fito da wannan hadisi ne a hadisi mai namba na 6144. Annabi yake cewa la'anul mu'min, la'antar mumini. Haka kawai ka kalli mutum musulmi yana sallah yana komai, ka ce Allah ya tsine masa misali, ka yi wannan, to ka la'anci mumini. Menene hukuncinka idan kai wannan aikin? Manzon Allah ya ce ka qatlihi, hukuncinka ɗaya ne da kamar ka kashe shi. Hukuncin ɗaya ne da kamar ka kashe shi. Domin annabi ya shabbaha kamar da wannan cewa ka la'anci mumini to kamar ka ɗau makami ne ka kashe shi. To wannan shine ana kallon a wajen zunubi. Na'am, don babu dalilin da za ka la'anci musulmi, babu dalilin da za ka la'anci mumini. Don haka yana kallon cewa daidai yake da ka ɗau makami ka kashe wannan muminin, zunubin. Wannan kuma kaga yana faruwa a bakunan wasu, suna kallon kalmomin da sauƙi, ba su da sauƙi, suna faɗansu suna dariya. Wani ma za ka ga aboki ne da aboki, amma wannan yana tsine ma wannan, wannan yana tsine ma wannan, kuma wai da sunan wasa, saboda an jahilci al'amari na addini, kuma an jahilci wato koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an jahilci yadda annabi yake da kishi akan jinin mutane da rayuwar mutane da tausayawa mutane da rangwanta musu da rahamar da yake da ita da kuma mutuncinsu da yake tsarewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ka buɗi baki ka la'anci mutum musulmi, to daidai yake da ka kashe wannan mutum musulmin, zunubin ku ɗaya ne. To kaga kenan akwai waɗanda suke zunubin kisa kuma suna dariya. Akwai waɗanda suke yin wannan, mutum ya yi zunubi na kashin rai sannan ya dawo ya kwanta ya yi bacci ya huta, ya ɗauko kaya. Allah ya sauke. Wa fi sahihi Muslim an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qal, ya zo a cikin Sahihu Muslim daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yakunu la'anuna shufa'a'un wala shuhada'un yawmal qiyama.
Masu la'antar junansu waɗanda suka kai matuƙa wajen la'ana, za ga ana wasa, wannan ya ce Allah ya tsine ma, wannan ma ya ce Allah ya tsine ma. To sun zo la'anun, sun zama masu la'antar juna. To manzo Allah ya ce al'amarin su ranar tashin alƙiyama, al'amarin waɗannan mutane a ranar tashin alƙiyama, al'amarin su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a ranar tashin alƙiyama la yakununa shufa'a, ba za su zamanto waɗanda suke samun ceto ba. Kashe wannan. Ok. Ba za su zamanto masu samun ceton manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kun san idan guri ya guri a ranar tashin alkiyama akwai ceto da manzan Allah zai yi, wanda hadisai sun tabbatar da cewa za a zagaya dukkan kan annabawa, ko ba za a samu wannan ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato zai zama mai ceto. To su irin waɗannan mutane ba za su shiga cikin ceton manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan girman laifi na la'antar juna da suke da shi, ba za su samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za su samu shaida ba a ranar tashin alkiyama, saboda wannan girman laifi da girman wannan zunubi da suka samar makansu. Don haka al'umma a nesanci la'antar juna, a nesanci la'antar mutum. Kawai ka buɗi baki ka ce Allah ya la'anci wani, a'a, ka nesanci wannan al'amari, domin al'amari ne mai hatsarin gaske. Kaga a matakin farko hadisi ya nuna cewa kamar kayi zunubin kisan kai. A na mataki na biyu ba za ka samu ceton manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, balle kuma ka samu shahada ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a samu. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yanbaghi lisiddiqin an yakuna la'anan. La yanbaghi, bai kamata ba, lisiddiq, ga mutumin da ya gaskata Allah, ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah, kuma a same shi la'anan, yana la'antar mutane. Wannan hadisin malamai sun yi ta magana cewa duk wanda kaga yana la'antar wani to bai da imani da Allah. Da yana da imani da Allah ba zai yi wannan aikin ba. Saboda masu sharhi da suka zo suka ce la yanbaghi lissiddiq alladhi saddaqa billah wa saddaqa ar-rasul wa saddaqa al-kitab, wanda yayi wannan ya gaskata Allah, ya gaskata manzon Allah, ya gaskata littafin Allah, yayi imani da rukunan imani, ya ce to la yakunu la'anan, ba za ka taɓa samun kan harshensa yana la'antar mutane ba. So yanzu mutane da yawa za ka ga haka kawai sai mutum ya buɗi baki ya rinƙa la'antar wasu mutane, musamman ma ko ya la'anci waɗanda suke jagoranci ko wani abu mai kama da haka, ko wani abun da ya masa ba daidai ba, shikenan kawai sai ya ta la'ana. Ba a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai kamata ba, bai kamata ba ga mutumin da ya gaskata Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ya yadda da arkanul iman, kuma sa'an nan a same shi ya kasance mai la'antar mutane ne. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne wanda ya inganta. Sai hadisi na gaba, wa fil hadis laysa al mu'minu bi ta'an wala bil la'an wala bil fahish wala bil bazi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa laysal mu'min Mumini bai zama bid'an mai suka akan kabilar wani ba. Wannan ku kasan shi ma kamar ya yadu. Duk waɗannan abubuwa musifun harshe ne, harshe ne yake jawo su. Duk wannan babin akan harshe yake magana, harshe shi yake jawa waɗannan abubuwa. Manzo Allah ya ce mumini bai zama mai suka ba. Akwai wanda za ka ga ya soki kabilar kowa, shi kabilarsa ce kawai, zai iya suka a nasab, a dangantakar wasu. A irin waɗannan guraren ba za ka ga wasu har aure ba sa ba mu wasu, har aure. Za ka ga wani mutum ya tashi a cikin ƙabilarsu ya ce ba zai aurar ma wata ƙabilar ba. Suka ne wannan, suka ne ga mutuncin waccar ƙabilar, domin ma darajar ƙabilar ba ta kai ma a ba ta aure ba. Kuma duk wanda ya mutu akan wannan, to zai yi wahala ya kasance tare da Annabi ranar tashin alkiyama. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man da'a ilal asbiya, baya tare da mu wanda duk ya kira zuwa ga kabilanci. Idan ka ce kabilar ka tafi ƙarfin ta auri waccar kabilar, ka yi kira zuwa ga asabiyanci ne, kabilanci. Ka nuna kabilar ku tafi kowace irin kabila. Manzo Allah kuma ya auri baka wadda ba balarabiya ba, ya kuma tattara sahabbai waɗanda suke larabawa da ba larabawa ba, wanda in za a fito alfahari da ƙabilanci, ai balarabe zai iya fitowa tunda shi daga cikinsa annabi ya fito. Amma kaga annabi ya kaɓe wannan, ya ce la fadal, babu fifiko ma tsakanin fari da baƙi, babu bambanci tsakanin balarabe da ba'ajame, kawai illa bi taqwallah, sai tsoron Allah ne kawai yake bambantawa, kamar yadda nassin Qur'ani ya ambata, inna akramakum indallahi atqakum, mafi girman ku a wurin Allah, mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi karamci shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Sannan ya ce laisa minna man mata alal asbiya, wadda ya mutu akan yaƙin kare kabila, ya fita da yaƙi kawai dan kabila ba dan addini ba, har ya mutu saboda yana jin kabilarsa, wannan shi ma baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga waɗannan abubuwa suna faruwa a irin wannan ƙasar. Ana samun wata ƙabila ta ce ba za ta auri wata ƙabilar ba. Da yawa mun ga waɗanda an samu haɗin soyayya, yarinya tana so, shi ma saurayin yana so, babu inda za a soke shi sai dai a soke shi da ƙabilarsa cewa ba yarenmu ba ne. To yarenku kusuwa wane yaren? Akwai ma wani abu ne a cikin bambancin yare? Babu wani abu illa kawai Allah ya ce nuna muku ayata ne. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi waqtilafu alsinatikum, saɓanin harsunanku, ku gane cewa ni ne mai iko. Ga mutum mai tsayuwa irinka, mai magana irinka, amma ba ka iya fahimtar abin da yake faɗa. Wannan iko na ne na bar yarurruka iri daban-daban. Kuma hikimarsu shine kawai lita'arafu, don kusan juna kuma kusan ƙudurar Ubangiji, ku gane Allah ke da waɗannan ikon ba wani abu ba. Amma dangane da imani, dangane da daraja, dangane da ɗaukaka, dangane da matsayi, ba shi da wani mataki ko wani matsayi da yake iya bayyanawa, babu shi. In kai kabilar kaza ne, wannan ba yana nuna cewa kai ɗin kaza ne, ka kai kaza, ka kai kaza. Ba da awun kabila ake auna imanin mutane ba, da aiki ake auna imanin mutane, da bin dokokin Allah, da tsaruwa da tsarin Allah, da biyayya gare shi, da wannan ake auna darajar ɗan adam, amma ba da ƙabila ba. Ƙabila ba ta cikin abin da wai ake auna, yare baya cikin abin da ake auna imanin mutum da shi, cewa ku kaza ne, kun fi kaza. Saboda haka idan daga ko ina mutum ya fito, in yayi imani, to shikenan magana ta ƙare. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kawai burin da kuke da shi ba shi yake tabbatuwa ba. Abin da yake tabbatuwa shine abin da ya zamanto a gurin Allah. Saboda haka Da hadu da wane ne, wasabi'i da wane ne, kawai man amana billahi Allah ya ce, waɗanda suka yi imani da Allah kawai su ne. Mumini bai zama bita'an, wato mai suka, soki yaren wani, ya soki kabilar wani, ya ɓata wani. Wala bila'an, kuma bai zamanto mai la'antar mutane ba. Mumini ba haka yake ba. Wala bil fahish, kuma mumini bai zama mai alfasha ba. Ma'ana kenan baya magana da alfasha. Mumini duka Allah, manzo Allah ya tsarkake shi daga wannan. Wala bil bazi, kuma baya zamantowa albazi. Albazi shine wanda yake magana yana sirka ta da alfasha. Ita kuma alfasha ka san dama ta yi alaƙa ne da abubuwan da suka zamanto na saɓo. Zina tana cikin alfasha, luwaɗi yana cikin alfasha, maɗigo yana cikin alfasha, ashar da sauransu, duka waɗannan maganganu ne waɗanda suke nuna alfashar mutum. To mumini baya yin waɗannan abubuwa. Yanzu annabi ya tsarkake mumini da abubuwa guda huɗu. Na farko, bai suka akan ƙabilanci. Na biyu, baya la'anta. Na uku, baya yin alfasha da gabansa. Sannan baya yin alfasha da harshensa. To idan an same ka kana waɗannan abubuwa, za ka zamanto mumini? Idan an samu mutum yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, zai zama mumini? Tunda annabi ya ce ba muminin ba ne. Kuma kaga ba a yi maganar sallarka ba ko? Ba a yi kuma maganar azuminka ba, ba a yi maganar zakkarka ba, ba a yi maganar karatun alƙur'aninka ba, ba a yi maganar wani azkar da kake da sauransu ba, duka ba a yi maganar su ba. Innama kawai mumini ga yadda yake, bai suka akan kabila, bai la'ana, bai magana, bai aikata alfasha da gabbai, bai kuma yin magana da alfasha. Mumini haka yake. So dan an same ka kana sallah kana alfasha, kana zina, ko kana sata, ko kana wasu munanan abubuwa, ko liwaɗi, ko maɗigo, ko wani abu mai kama da haka, ko waɗannan duka suna kore imanin mutum. Saboda manzo Allah ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina yana da imani. To idan mai zina zai yi ba yi da imani, an zare imaninsa, ina ga mai luwaɗi? Duk da na ga yanzu ana ta cece kuce akan wasu maganganu da ake ta yawo da su, ita gwamnati ta fito tana ta ƙoƙarin ƙaryatawa. So wasu masu bayanai kuma suna cewa kamar dai wani abu ne haka wanda yake wato an gano ne kuma ana son a rufe. An gane, an samu rago an raba masa fatar kura. To abin da ya zama gashi gashi nan. Amma dai ko ma dai menene, lalle masu mulki su fasadi ba za su tabbata a duniya ba. Kuma wannan al'ummar Allah yana kishinta ko ka azabtar da ita. Allah yana kishin wannan al'ummar ko ka azabtar da ita. Za ka ɗauki nauyin da ba za ka iya ba. Da al'adunmu da addininmu duk ba su yarda da waɗannan abubuwa ba, saboda kana neman kuɗi. Yanzu da Allah an taɓa sa in banda mahaukata, mahaukata, in kana neman mahaukaci, an taɓa samun kawai da saɓo za a samu kuɗi, da saɓo za a tada tattalin arziki, da saɓon Allah. Yanzu ba muke karantawa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In an ji tsoro na ne, in ji Allah, zan ba da arzikin. In tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan. Ko ba haka ya ce ba? Zan sanya muku furqan. Ya sake cewa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat. Da za su yi imani su ji tsoron Allah, zan buɗe musu arziki.
Wani gurin cewa yake la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, za su ci ta sama, za su ci ta ƙasa. Duk kuma Allah sai da ya gindaya tsoron Allah akan waɗannan abubuwan, ya ce zai yi haka. To amma ga wani mahaukaci yana kallon da saɓon Allah za a samu kuɗi, sai dai ya zame maka musifa, ba dai kuɗi ba. Ko ka same su sai dai ya zame maka bala'i, amma ba zai zame maka alheri ba. Wannan ba wannan in ka ga an samu wani abu, istidraji kawai Ubangiji yake, zai kama mutane ne. Kuma yanzu masu mulki, tsakani da Allah, mutum yana mulki ya kai shekara 70 ko ya ma fi haka, kuma shi yanzu ba abin da zai gadar wa 'yan ƙasarsa sai luwaɗi da auren jinsi. Haka zai mutu ya bar ƙasar. Wannan ba ta zama asara ba ga mai hankali? Wannan ba zai zama asara ba? Kana ɗan shekara 80, amma abin da kake son ka gadar ma 'yan ƙasar ka ƙananan yara, ka gadar musu da auren jinsi, ka gadar musu da liwaɗi, ka gadar musu da maɗigo, ka tafi gurin Allah. Kai, amma ba ka da hankali. Ko kana da hankali? A tambayar ka ake, don Allah, kana da hankali? ‘Ya'yanka ‘yan ƙanana a gidanka, kana da shekara 80, ka ɗora su akan liwaɗi, ka ɗora su akan maɗigo, ka ɗora su akan abin nan auren jinsi, sannan kai kuma ka mutu ka bar su. Kana da hankali? Ba ka da hankali. Malam, kai haƙuri, kai mahaukaci ne kawai. Kai haƙuri, wallahi kai mahaukaci ne. Ba hankali a cikin wannan harkar. Duk da dai an fito ana ta wasu bayanai, abin da aka saka hannu, an ce shi abin yana da wasu dokoki sun kai 100 da wani abu, amma wai an ce ba wannan a ciki. To, ta wancan mai maganar, muna nan muna sauraro, muna nan muna sauraro. Amma a cikin sauraronmu muna gaya muku, ko mun mutu to mun barranta da wannan abu. Ko muna kan ƙasa ko muna ƙarƙashin ƙasa, Allah ka shaida mun barranta da abin da aka yi. Allah ya mana wannan shaidar. Ko a lahira kar a tambaye mu, su je can su ƙare. Wal bazi, ya ce bazi huwa allazi yatakallamu bil fuhush, shine wanda yake magana da alfasha, wa radi'il kalam, da yasasshiyar magana. In asalin rade, abin da bai da daraja, maganganu na rashin mutunci da maganganu na alfasha, to su ne ake kira bazi. In an ce wane bazi'i ne, to abin da ake nufi shine idan ya tashi magana yana alfasha, kuma idan ya tashi yana kawo maganganu na rashin mutunci, wannan bazi'un ne. To mumini bayi da wannan sifar. Mumini Annabi ya wanke shi daga irin wannan. Wa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce, innal abda iza la'ana shay'an sa'idatil la'anatu ila sama fatughlaqu abwabu as-sama'i dunaha thumma tahbitu ila al-ard fatughlaqu abwabuha dunaha thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan fa idha lam tajid masagan raja'at ila alladhi la'ana in kana ahlan lidhalik wa illa raja'at ila qa'iliha. Wannan hadisin shi ma hadisi ne sahihi, Abu Dawud ya fitar da shi, Ibnu Abi Dunya shi ma ya fitar da shi, silsila na minan Mala Albani ya inganta shi. Yana cewa innal abda, lallai bawa, iza la'ana shay'an, idan ya la'anci wani abu, kowane irin abu, ko ƙwaro ka gani, ko gini, ko mota, ko ma menene, shay'an, Duk abin da ka buɗi baki ka la'ance shi, ka ce Allah ya tsine masa, kai la'ana, ko ma wani irin abu ne, ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba, in ka la'ance shi, sa'idatin la'ana, la'anar za ta hau sama, za ta tashi ta yi sama yadda ta fito daga bakinka haka za ta yi sama, ila sama'i, zuwa sama. Tana zuwa ƙofar sama, fatugulaqu abwabu sama dunaha, sai a rufe mata ƙofar sama, ba za ta shiga ba. Za a rufe sama, ba za ta shiga ba, saboda la'ana ba ta mutanen sama ba ne, ba za ta shiga sama ba, ba inda za a yi. Ka san Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kyawawan kalmomi nagartattu suna tafiya wajen Allah ne. Wal amalu salihu yarfa'u, ayyuka nagartattu yana ɗaga su. Ko yanzu in ka ce la ilaha illallah, sai ta hau har sama. In kai ma annabi salati, ta hau har sama. In kai tasbihi, ta hau har sama. Idan kai la'ana, za ta tashi sama, a tana zuwa za a rufe ƙofa, ba za ta shiga ba. Fatughlaqu abwabu sama, sai a rufe ƙofofin sama. Summa tahbitu ila al-ard, sai ta faɗo ƙasa, ta dawo ƙasa ita wannan kalma. Idan ta dawo ƙasa, fatughlaqu abwabuha dunaha, ta shiga ƙarƙashin ƙasa ma ba za ta samu ba, sai a toshe ƙarƙashin ƙasan ma ba za ta shiga ba. So tana nan a ina kenan yanzu? Tana nan a tsakani. An gane? Ta je sama ta kasa shiga, ta dawo za ta shiga ƙasa kuma ta kasa shiga. Saboda haka dole tana nan a ina? A inda mutane suke rayuwa. Ko ba a gane ba? Tana nan. Summa ta'khudhu yaminan, sa'annan sai ta yi dama, ta kaɗa damanta ko za ta samu mashiga. Idan ba ta samu ba, ta'khudhu shimalan, sai ta dawo hagun, ba za ta samu shiga ba. To yanzu ta karaɗe ko ina, ba ta samu shiga ba kenan. Ta yi sama ba shiga, ta dawo ƙasa babu shiga, ta kewaya duniya kuma babu mashiga. Kuma ga ita mai ita ya faɗe ta, mai ita ya riga ya yi kalmar, bayar da za a yi. To sai ai yaya? Manzo Allah ce fa idza lam tajid masaghan, idan bata samu wurin shiga ba, ta zagaya ta zagaya ba inda za ta shiga, raja'at ila allazi la'ana, za ta dawo ga wadda yayi la'anar. Kaga ka tsine ma kanka kenan. Subhanallah. In kana ahlan lizalika, idan ya kasance ga hakan, ma'abocin hakan din, ma'ana ya cancanci la'anar ta dawo kansa, to sai ta dawo kansa. An gane? Shi wadda aka la'anta din ya cancanci la'anar, to sai ta dawo kansa. Ina fata an fahimta. Ma'ana kenan misali, wadda aka la'antan ya yi aikin la'ana din, ya cancanci la'anar, to sai ta same shi. Wa illa, idan ko wadda aka la'ana shi bai cancanci ɗaukan la'anar ba, aikinsa bai kai a la'ance shi ba, an gane? Raja'at ila qa'iliha, za ta dawo zuwa ga wanda ya faɗe ta. An gane? Wani malami yana cewa wai in ka cika duniya da ko harufan kaulasa na kafirci, ka cika mutane da su, ka ɗebo daidai da mutanen duniya, to in ka raba ma kowa ɗaya zai rage. Waye zai ɗauka kenan? Dole kai ne za ka ɗauka. Idan ka ɗebo kafirci duk ka kafirta mutanen duniya gaba ɗaya, kuma daidai da mutanen duniya ka ɗebo, to kowa in ya karɓi nasa kaulasan, to saura ɗaya naka ne, shikenan sai ya zama ba kowa kenan, kowa ya shiga yanzu. Saboda haka shi yasa maganar kafirta mutum kai a hankali, maganar la'antar mutum ka bi a hankali. Ba a ayyana mutum a la'ance shi, bawa ka yi masa nasiha kawai. Idan ka ga mutum ya yi kuskure, yi ƙoƙari ka ɗora shi akan daidai, amma ba ka tafi kawai ka je ka zauna kai ta tsinuwa ba. Idan kai tsinuwa bai cancanci tsinuwa ba, to tsinuwa za ta kawo kanka ne, shikenan ka la'anci kanka da kanka. Wa qad aqaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya yi hukunta wani mutum, shi da uquba. In an ce uquba, ana nufin a hukunta ka da irin laifinka daidai da abin da kai. Don kada ka ji an ce an yi uquba ka ɗauka cewa mugunta ce. Ba annabi ba mugunta ya ba.
Hukunta shi aka yi daidai da me? Daidai da irin laifinsa. Shi yasa aka kawo shi aqaban nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya rama, ya yi kisasin, ya yi hukuncin daidai da akan wani mutum malla anat naqataha, wanda ya la'anci wato raƙumarsa. An gane? Raƙumarsa yana kan raƙumi sai ya la'ance ta. Ka san wani jakinsa yake hawa, watakila ya tsine ma jakin, ko wani ma za ka ga ɗansa zai tsine ma, ko wani matarsa yake tsine ma, wani kuma in ya tashi anguwarsu gaba ɗaya zai tsine musu, wani in haukarsa ta tashi gaba ɗaya sai ya la'anci Najeriya nan gaba ɗaya, gaba ɗaya ya la'anci mutane, kuma ya dawo ya zauna. Irin wannan yanzu ta yaya ƙasa za ta yi kyau? Ba fatan alheri, ta yaya? Ai zai wahala ko? Idan la'ana ta yawo ta gaza, ta bi can, ta bi can, ta shiga inda duk ta shiga ta kasa, sai ta dawo kan mutane. Mutane la'ana suke haka, sai ta dawowa kansu. Kaga kenan mutum ba zai iya gane ma la'anar ta dawo kansa ba, watakila sai bayan mutuwa. Kuma a lokacin da bayan mutuwa ne, gyara ya riga ya wuce, an riga an wuce. Allah ya kiyaye mu. Shi wannan mutum ya la'anci raƙumarsa bi an salabaha iya, sai annabi ya ce to tunda haka ne ka tuɓu daga raƙumar, ka rabu da ita. An gane? Ma'ana da ya la'ance ta, sai annabi ya ce to sauka daga kanta, ɗauki shimfiɗarka da siddinka ka batta ta tafi, tunda ita ka la'ance ta. Wannan shine an masa hukunci daidai da shi. Ko yanzu in ka la'anci motar ka, ya kamata a ƙwace motar a raba ka da ita. Ai bai kamata ka zauna da la'anannen abu ba. Duk abin da ka la'ance shi bai kamata ka zauna da shi ba. Ko kana ganin ya kamata ka zauna da shi? In ka la'anci matar ka, ya kamata a ƙwace matar, sai a raba ka da ita. Bai kamata ka rayu da la'ananne ba, tunda kai ba la'ananne ba ne. Ko? Saboda haka sai annabi ya ce ya sauka ya bar raƙumar. Qala Imran ibn Husayn, Imran ibn Husayn yake cewa bainama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd asfarihi, manzo Allah yana tafiya tsakanin wasu tafiye-tafiyensa da yake yi, min al-ansari, daga Ansarawa, ala naqatin, a bisa wata raƙuma, farajjat fala'anatha, wato raƙumar bata tafi ba, shi mutumin sai ya la'ance ta. Fasami a zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi wato ya ji wannan la'anta da ya akan raƙumar. Faƙala, sai ya ce khuzu ma alaiha, ku ɗauke ko ku karɓi dukkan abin da ke kanta na kayansa, mashimfiɗar siddinsa, na duk abin da yake kai. Annabi ya ce masahabbai ku cire shi daga kan raƙumar, duk ku cire a wannan abin ɗin. Wada'uha, ku bar raƙumar single ɗinta ba shimfiɗa a kanta. Fa innaha mal'una, saboda ya la'ance ta. Ko wani abu sai shari'a. Mu rayuwa da muke a nan rayuwa ce ta kara zube. Wato idan kana neman mutanen da suke rayuwa kara zube, to babu kamar mu. Mutum in kafirta zai yi sai ya kafirta ya zauna lafiya, ba wanda zai. In addini zai zaga sai ya zaga, ba abin da zai. Ya ci mutuncin wanda zai ci mutunci, babu abin da zai. Yanzu kan ma mun kama wata irin hanya ce ga ta nan, ga talauci, ga kuncin rayuwa, ga musifu iri daban-daban, amma duk da haka har yanzu ba a hankalta ba. Har yanzu duk wannan wahalar da ake ciki. Shi kuma Allah ma yana yin wata musifar ne saboda a hankalta a daina, don Allah ya dawo da mutane. Da yawa jarrabawa in Allah ya kawo ta, yana kawo ta ne don mutane su daina abin da suke, ya dawo musu da ni'imarsu. Amma mu yanzu babu. Duk abin da ake yi na zunubi, idan ana samun kuɗi a cikinsa ko ana samun wani abu, za ka ga mutane kawai yi suke yi, ba ruwansu, ba ruwa, babu, ba ma tunanin wai a'a Allah ya hana, babu.
Yanzu wani ɗan kasuwa yana gaya mun, ya ce wallahi malam, ina gaya maka da gaske, ni a cikin kasuwa ne kuma ina da ƙarfi. Wallahi duk wannan tsadar mafiya rinjayen ta, ya ce mu ne 'yan kasuwa muke abin da muka ga dama a ciki. Wallahi abin da ya gaya mun kenan. Ya ce wasu kayan wallahi duk ba tashi suke ba, kawai mu muke ƙara su. Ɗan kasuwa ne. Na ce to ku ta yi, tun da dai haka za ku yi ta yi wa mutane, sai ku yi ta yi. Ba wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare. Wallahi Allah. Ina ce dai abin da Allah ya hana shi kake tunƙaho kake yin sa ko? Saboda ɗan uwanka ya sha wahala. Hadisai 15 manzan Allah ya yi a kan ka sai kaya ka ɓoye sai ɗan uwanka ya sha wahala ka fito da shi. Dukkan hadisan nan ba wanda ya yi ba maka. Sai dai daga wanda ya la'ance ka, sai wanda zai gaya maka cewa azabar da za ka ɗauka inda Allah zai sa ka ya fi ƙarfin duk abin da kake tsammani. Amma duk da haka mutum musulmi yana ƙeƙasa ƙasa yana irin wannan aikin. Kuma a ce akwai imani, kuma a ce wai a wannan ƙasar haka za a zo a zauna lafiya da haka. Ko shugabanci da ya zo ya lalata waɗannan abubuwan, gani yake za a zauna lafiya? Ka hana duk abin da zai kawo wa mutane sauƙi, ka ce a tsadanta shi, shine man fetur. Safara da shi ake. Yanzu ko nan kwadan ɗin nan za ka je ka ɗauko ganyen alayyaho ka zo ka sayar, da man fetur za ka tafi. Kuma ba za ka tafi a banza ba, sai ka saka shi cikin wannan farashin. Ko zai yiwu ka tafi a banza? Hatta ganye, mutum ya zo ya kalli rayuwar mutane kaf da abin da duk zai sarrafa rayuwar mutane, ya ce ya janye shi, bai da hankali. Kuma hakan aka yi, ana wannan aka zo aka yi fatali da maganar wutar lantarki. Ko shi ma ya shafi al'umma kai tsaye, wanda zai haɓaka tattalin arzikinsu, shi ma ya shafi wannan. Ana wannan aka zo aka karya naira, abinda za ka je waje ka siyo shi, da za ka yi. Jiya nake magana da wani ɗan kasuwa mai zuwa China, nake ce masa kwanan baya mun yi magana don na ce zan je China. Kwanan ba, a to me ne a ciki? A ba mutane ne suke zuwa ba? A to me a ciki malam? Ai siru fil ardi, Allah ya ce ku tafi kawai. Me ne? Allah ne ya ba da umarni ku tafi. Ya ce yanzu malam ko an je China kayan da za a siyo saboda dala ta yi tsada, in ka zo ba maganar riba. To shi ne jiya nake tambayansa sai yake ce mun yanzu ai dole haka za a haƙura a yi tafiyar don dala ta ƙi sauka. Abin da za ka siyo shi dala 1 a China yanzu misali, to in ka zo nan naira 1000 ne da wani abu. To kuma kawo shi fa tukunna. Ka san dole a sha tsada, dole rayuwa ta zama me? Ta zama ta yi tsada. To mutanenmu suke wannan, kana kallon irin waɗannan wahalhalu da ake ciki. Ai lamari ya kai inda ya kai, sai dai Allah ya sauƙe wa mutane. Umran faka'anni, Umran yake cewa faka'anni anzuru ilaiha al'ana, ya ce kamar ni yanzu ina kallon wannan raƙumar. Tamshi fin nas, tana tafiya a cikin mutane, ma yu'rid laha ahadun, babu wani ɗaya da ya bijiro mata, haka kawai ta zama salin alin, an hana shi hawa, an saukar masa da kayansa saboda ya la'ance ta. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga Aba Hurairah Allah ya da shi yake cewa inna rabbi inna arbar arba ko inna arbar ribab istitalatul mar'i fi irdi akhihi muslim. To wannan wata zunubi ne shi ma na daban. Mafi girman ribar riba kenan, mafi girma shine ka tsawaita magana a cikin cin mutuncin wani. Duk inda ka zauna maganar wane kake, duk inda ka zauna mutuncinsa kake taɓawa. Gara mai cin riba da kai.
Gara mai cin riba ya fi ka sauƙi a wajen Allah. Ka dubi yadda musulunci yake kare mutuntakar mutane, amma ka dubi yau yadda ake kutse cikin mutuncin mutane malam. Ana kutsawa. Lokaci ya karato ko? Wa an Amru ibn Qais qala idza rakiba ar-rajulu dabbatahu qalat, wato idan mutum ya hau dabbarsa sai dabbar ta ce Allahumma ja'alhu bi rafiqan rahiman, Allah ka sanya shi ya zamanto aboki mai tausayi. Fa iza la'anaha, idan ka la'ance ta dabbar, kala sai ta ce ala a asana lillahi wa rasulihi la'anahu Allahu azza wa jal. Subhanallah. Za mu yi bayani kan wannan insha Allah darasinmu da zai biyo baya, amma yanzu za mu aje a nan sai haɗuwa ta gaba insha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.